Da shi musamman ministan Abuja yake yi na abubuwa da yawa nuna kamar ya fi ƙarfin doka a wurare da dama, ba ma nan ba. Abubuwa ne wanda ya kamata su damu mutane, saboda Najeriya ƙasa ce wadda take kan doka, kuma ya kamata a ga manya-manyan shugabanni masu riƙe da madafun iko suna bin doka, domin sannan ne jama'a su fahimci cewa lallai su ma akwai wajibci a kansu na su bi doka.
Nan a mahangar doka, a fahimtar ka, babu wani laifi da yawa ƙasa, babu wani laifi da yi wa shi kansa Wike din?
Ai wannan matasan soja kamata ya ce an girmama shi, an ba shi lambar yabo. Idan akwai wani abu da aka yi na laifi, bai wuce shugabanninsa da suka sa shi ya je ya gadi ba, domin gadi ba aikin soja ba ne. Amma shi dai da aka ba shi aikin ya je ya yi, to wannan on the face of it, domin kamar yadda na faɗa, duk da gadi ba aikin soja ba ne, tsarin mulkin Najeriya ya faɗa cewa soja ya iya yin wani aiki wanda tsarin mulkin Najeriya ko kuma Armed Forces Act bai ce aikinsa ba ne, amma duk lokacin da aka ce mai je ka yi, to wajibi ne ya je wannan abu, in dai wannan abun a zahiri ba laifi ne. Misali, a je a ce je ka kashe mutane ba su yi komai ba.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Barista Abba Hikima Fagge, lauya a arewacin Najeriya. Barista, barka da wannan lokaci.
To, barka da wannan lokaci, Malam Zaharaddini.
To, a ga wannan takaddama da ta biyo bayan abin da ya faru tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma jami'in sojan ruwa na Najeriya, ya ka kalli wannan lamari?
To, wannan abu ne mara daɗi, domin shi ministan Abuja minista ne na birnin tarayya Abuja, ma'ana shi ne wakilin shugaban ƙasa a wannan bangare mai kula da wannan guri, saboda haka babban mutum ne, kuma duka ƙasa da take Abuja wato ta Wike ce, shi ministan Abuja kenan, wanda Land Use Act ya ce ya rike in trust, ma'ana ya zama shi ne mai kula da duka ƙasa. Kamar yadda gwamnati suke da ƙasa a jihohi, shi ma haka yake da ƙasa wato a Abuja, ƙari akan abin da tsarin mulkin Najeriya ya bashi na administration. To, kuma a bangare guda su ma sojoji, kamar yadda muka sani, tsarin mulkin Najeriya ne kirkire su a wurin sassa na 217 da kuma 18, kuma sojoji na Najeriya duka, da Navy da Army da Air Force, duka wakilai ne kai tsaye na shugaban ƙasa, domin shi shugaban ƙasa shi ne wato Commander in Chief of the Armed Forces of Nigeria. Shi ne wato abinda za ga na rubuta a gaban sunansa. Abinda wani yake nufi shine commander mafi kololuwa wanda zai ba da umarni a wannan tsari abi. To, a ka'idar aikin soja, duk lokacin da ya zama na gaba da kai ya baka umarni, kuma ya zama umarnin nan bai saba doka ta ƙasa ba, to sunan wani abin lawful order ko lawful command. Saboda haka yana baka wannan umarni da umarnin shugaban ƙasa. Saboda haka duk lokacin da kaga soja a cikin uniform yana aikin gari ko kuma yana aikin doka, to aikin shugaban ƙasa yake yi da kuma authority ko kuma power ta shugaban ƙasa. Saboda haka a samu ministan Abuja, wanda shi ma extension ne na executive office na shugaban kasa misali, yanzu kuma yana yin abubuwa na rashin jin daɗi wanda har yake faɗan maganganu na abin da kiransa insult haka, intentional insult muke ce mishi.
Kamar dai haka zagi da Hausa.
Yawwa, ya kira shi fool, ya kira shi kaza kaza. To, duka wannan ba daidai ba, kuma wannan kai tsaye ma saba doka ne. Ka kalli mutumin da ya zama yana yin aiki na ƙasa ko kuma aiki na bin umarni, kuma ka kira shi da wannan suna, to wannan ya saba wa sassa da dama na Penal Code Act, wadda akan wannan shi kai shi ministan, tunda bai wuce doka ba, a iya gurfanar da shi a gaban kotu kuma a hukunta shi.
Wani zai ce kamar wannan fili da shi ministan na Abuja ya so ya je ya gani haka, kasancewar wannan filin sojoji sun ce nasu ne, koko wanda aka ce nashi ne soja ne ko tsohon soja, wannan kadai ya isa ya haramta ma shi ministan Abuja wato burinsa na ya je ya gama me yake faruwa a wurin har ya ɗauki mataki kai?
To, a ka'ida abubuwa ne guda biyu a nan. Na farko dai, shi soja, in muka duba aikin su kamar da tsarin mulkin Najeriya ya faɗa, shine kula da wato da kiransa sovereignty na Najeriya da kuma wato internal integrity na territorial integrity na ƙasa, ma'ana a tabbatar cewa ba a shigo an kawo hari ko wasu abubuwa irin wannan ba. Saboda haka kula da fili na tsohon soja ko kuma wani soja mai ci, wannan ba aikin soja ba ne. To, amma idan aka saka sojan aka ce ya je ya yi wannan abu, to yanzu prima facie, on the face of it, ba za ka ce wannan abin laifi ba ne, musamman ga shi wanda aka ba wa umarnin, musamman duba da abubuwan da suke faruwa a Abuja din. Amma ba na son shiga Abubuwa na siyasar land grabbing, yadda ake ansar fili daga gurin wannan a kuma wannan, ko kuma racketeering da ake ta yi. A takaice, idan ya zama cewa sojojin nan aikin da suke a gurin nan ba akan ka'ida suke ba, to shi Wike ba zuwa zai yi da kansa ya ba ma sojoji umarni ko kuma ya overriding, mana ya shigo da wani umarninsa wanda ya ci karo da umarnin da aka ba sojoji ba. Domin shi Wike babu chain of command tsakanin shi da sojoji, ba shi da izinin ba wa kowane irin soja umarni. Yau mutumin nan ka ɗauka kurtu ne shi sojan, sai aka samu wani soja, ba maki sergeant, mai ƙaramin garadin mukami ne, ya zama cewa ya bashi umarni. To yanzu Wike ba shi da izini ko ba shi da ƙarfi ne ya canja wannan umarni da wancan ƙaramin soja yawa wanda ya fi mukami, domin babu wannan a Najeriya kaf. Wato in banda shugaban ƙasa, babu wani civilian da zai zo ya canja umarni da aka ba wa soja yadda yake a lokacin da suke a bakin aiki, babu. So da haka idan ya zama cewa kuma Wike a matsayin shi na lawyer ya kamata ya san wannan, a matsayin shi na gwamna ya kamata ya san wannan, tsohon gwamna da sauran. So da haka idan akwai wani abu na karya doka a cikin abubuwan da sojoji suka yi, to abin da ya kamata shine sai ya bi chain of command, ya kira hierarchy na sojojin nan, ya kira chief of defense staff misali, ko kuma ya kira chief of naval staff din, ko kuma ya kira minister of defense, ko duk ɗaya daga cikin dai wasu sojojin da suke da umarni su kuma wani abin ya zama ya gangaro har ya koma kan wancan. Amma babu wani abu da ba da umarni. Daga lokacin da ya zama cewa zaka iya ba ma soja umarni, civilian kuma ya zo shi kuma ya canja wannan umarnin, to wannan ba za ka kalle shi ta fannin cewa Wike minista ne ko mutum ba. Abin da za ka kalla shi ne integrity da su sojojin namu.
Kenan a mahangar doka, a fahimtar ka, babu wani laifi da yi wa ƙasa, babu wani laifi da yi wa shi kansa Wike din.
Ai wannan matasan soja kamata a ce an girmama shi, an ba shi lambar yabo. Idan akwai wani abu da aka yi na laifi, bai wuce shugabanninsa da suka sa shi ya je ya gadi ba, domin gadi ba aikin soja ba ne. Amma shi dai da aka ba shi aikin ya je ya yi, to wannan on the face of it, domin kamar yadda na faɗa, duk da gadi ba aikin soja ba ne, tsarin mulkin Najeriya ya faɗi cewa soja ya iya yin wani aiki wanda tsarin mulkin Najeriya ko kuma Armed Forces Act bai ce aikinsa ba ne, amma duk lokacin da aka ce mai je ka yi, to wajibi ne ya je wannan abun, in dai wannan abun a zahiri ba laifi bane. Misali, a je a ce je ka kashe mutane ba su yi komai ba, to a nan gurin soja ba zai ba. Ko a ce je ka yi sata, ba zai yi ba. Amma gadi ko tsare wani abu, wannan a zahiri ba laifi bane. So ma ko wanda ya laifi sai ce na gaba da shi wanda suka bashi sashi wani aiki da sauransu.
To ka yi magana ka ce kamar shi ministan Abuja ya yi abin da bai dace ba. Wannan abin da ya yi ba na rashin dace, a fahimtar ka zai iya zama kamar wani laifi da ku lauyoyi kuke kira verbal assault, wato kamar cin zarafi akan wannan haka?
Wato za ka iya irga laifuka da dama ma ba da Wike a cikin wannan abu, domin kaga misali kamar yadda na gaya maka, Wike ba shi da alaka da ka zo ka samu soja yana aiki ka ce mishi ya yi wani abu da ba wannan ba. Ka san kuma umarni aka bashi, kuma ko da yake yadda yake faɗa wai ya ɗauka kuma suna wai illegal aiki ne, to amma illegal aiki suke yi, ai kai ba da soja bane, kuma kai ba superior ɗinsa bane. Sai ka gaya ma na gaba da shi cewa ga fa sojojinku mun samu suna yin abubuwa na karya doka, sai su ɗauki mataki a kansa. To amma ka tafi da kanka da jiniya da sojojinka da DSS da sauransu, ka samu sojoji su ma da bindigogi a hannunsu da sauransu da makamai, wannan abin zai kawo confusion, zai kawo rudani, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Kuma ya wato ya akwai sassa da dama na dokoki da suke magana akan laifuka. Misali, akwai laifi da ake kiransa inciting disturbance. Ka ko ba komai, ai jama'a sun ga cewa babu public order a yau, an samu public disorder, ga sojoji da bindigogi suna ture su wannan, suna tura wannan, kuma dukansu suna wakiltar Najeriya ne, dukansu suna wakiltar sovereign authority ne, shine shugaban kasa. Wannan ba daidai bane. Bai kamata a ce soja da ɗan sanda ko su yi faɗa ba, sai dai su yi complementing juna. Kaga wannan shine inciting disturbance. Idan ka duba za ga akwai obstruction ko kuma interference with order of a order lawfully given to a public servant. An ba da umarni, shi kuma ya zo ya counter bayan ya san babu chain of command tsakaninsu da mutanen nan. So akwai kuma insult ɗin kansa, wanda shi ma laifi ne wanda aka yi wa shi dan sanda, wato shi sojan da aka zazzaga yana cikin uniform, wanda kamar nake faɗa, soja a cikin uniform sanda yake aiki to yana wakiltar shugaban ƙasa ne. Saboda haka abin da aka yi lalle ba daidai bane, ya saba dokoki. Kuma wannan abubuwa da shi musamman ministan Abuja yake yi na abubuwa da yawa nuna kamar ya fi ƙarfin doka a wurare da dama, ba ma nan ba, abubuwa ne wanda ya fata su damu mutane, saboda Najeriya Ƙasa ce wadda take kan doka, kuma ya kamata a ga manya-manyan shugabanni masu riƙe da madafun iko suna bin doka, domin sannan ne jama'a su fahimci cewa lallai su ma akwai wajibi a kansu na su bi doka.
A tsohon babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, wato Chief of Army Staff, Janar Buratai mai murabus, yayin da yake magana kan wannan abu, ya yi gargaɗi cewa wannan abin da Wiken ya yi ka iya zama wato barazana ga tsaron ƙasa. A fahimtar ka haka ɗin ne, koko dai akwai wata fahimta ta daban misali?
Wannan akan doka maganganun shi suke, domin kamar yadda nake faɗa, idan ya zama cewa za a ba wa soja wanda regimented officer ne, su kusan ba sa ji ba sa gani, sanda aka ba su umarnin yin wani abu ko kin yin wani abu da ke kan doka, ya zama cewa kuma wani mutum wanda ba shi ba su doka ba, kuma ba shi da hurumin ba su doka, ya zo ya bankara ya yi wani abu, kuma suka bari wannan abin ya faru, to kana nan za a zo a saka soja ma ya yi wani abu wanda ya fi wannan zama justified, kuma wani mutum civilian wanda ya cika da power ko ya cika da jin kansa ya zo ya bankara, a nan gurin za a iya yin komai. Saboda haka, ko da kowane ɓangare na ƙasar nan ya lalace, ya kamata wato security da agencies namu da wato su zama mutane masu bin doka, kuma akalla a ga integrity a tare da su. Saboda haka lallai lallai wannan abu da Buratai ya faɗa na cewa wannan abin is a threat to security in Nigeria gaskiya ne, domin buɗe ƙofar irin wannan bai ringa faruwa, ko kuma misali kamar yadda wasu ke kira wai a ce wai a tuɓe mashi wannan sojan ka uniform ɗinsa a kore shi. To ana buɗe wannan ƙofar, shi kenan an saka tsoro a cikin zukatan su sojojin da suke wannan ayyukan, kuma kana nan zaka ga cewa harkar soja ta lalace ga baki ɗaya. Daga sanda aka samu wannan, to ba ƙasa kenan.
To a ƙarshe, me ya kamata shi shugaba Tinubu ya bayan samun waɗannan rahotanni, ga ministan ga kuma soja wanda yake ƙarƙashinsa, duk an haɗa an yi wannan?
Abubuwa ne guda biyu. Ya kamata shugaban ƙasa ya ja ma shi Wike kunne, ba kuma jan kunne kawai haka na abin maganar gaskiya, ta ɗauki doka a kansa, domin abubuwa da ya yi ba daidai ba ne ba. Ba inda aka ba shi dama kana minista na FCT ka tashi ka je ka ƙoƙarin bankara harkar soja da umarnin da aka ba su, suna site da makamai a hannun su, ka ɗauki naka wato securities ɗin kuje. Wannan ba daidai ba ne. Babu kuma inda aka ba ma Wike matsayin shi na minista na Abuja wato dama ya zama shi da kansa yake ba da order in person. Ba Wike ne abin duba ba, ofishin da yake riƙe da shi ne abin duba. Rubutu ya kamata a yi, rubutu ya kamata a yi. To amma abubuwan da ya zo yau da zage-zagen da aka je aka yi da sauransu, abubuwa ne wanda ba su dace da ofishin tun da ya zama ministan wannan kasa ba. A ɓangare guda kenan. A ɗaya ɓangaren kuma ka iya cewa su kansu, wato ba sojojin da suke kasan ba kenan wanda aka ga sanya altercation yau, su can saman idan akwai damuwa da wato ko wani tsoro da wani soja yake da shi, ko za a ƙwace mai fili ko kuma wani abu, ba saka sojoji zai su tafi da bindigogi su je su kama guri su zauna su hana kowa zuwa ba. Wannan shi ba daidai ba ne, domin a Najeriya babu self help. Ko da mutum soja ne shi, bai kamata ya ɗauki doka a hannunsa kuma ya ba da umarni irin wannan ba. So ala ayi halin, sojojin da suke ƙasa wanda aka ba su umarni na tsare wannan guri ba su yi laifi ba, domin tsare guri ba laifi ba ne. Kuma sashin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama cewa ko da abu ba aikin soja ba ne, a iya kiran shi a saka shi in dai wannan abun a zahiri ba laifi ba ne. To amma daga can saman wanda suke kiran soja, musamman mai mukamin shi Yarima da aka gani yau as a commissioned officer, a sa shi je ringa gadin fili da sojoji ƙanana da sauransu, wannan shi ma a fahimta ta ba daidai ba ne. Idan akwai tsoro, sai a je kotu, a saka kotu ta ba da umarni ko oda wa shi ministan Abujan ya zama cewa ya yi abin da ya kamata. So ka iya cewa maganan gaskiya akwai ba daidai ba daga kowane ɓangare, sai dai in ka ce in ba wannan abun percentage, to ka iya cewa kuskuren da nake fahimta Wike ya yi, in ya kashi ba mamaki a cikin 100, ka iya ba shi kamar 70 ko 80, su kuma wancan ka iya ba su sauran abin da ya rage.
Barista Abba Hikima Fagge, muna godiya.